Wani labari mai daɗi yayin da za ku ji yadda rundunar sojojin Najeriya suka farmaki wasu gungun 'yan ta'adda kana suka yi musu hukuncin da ya dace da su a jihar Kaduna. Kafin kawo muku cikakken rahoton, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. Sojoji sun farmaki 'yan ta'adda a wani labarin. Kamar yadda aka rawaito, kun ji cewa jirgin yaƙin rundunar sojojin saman Najeriya wato NAF ya kai farmaki kan sansanin 'yan ta'adda a jihar Kaduna. Jirgin yaƙin na Operation Wild Punch wato OPWP ya lalata sansanin 'yan ta'adda da ke dajin Yadi a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Sanin kanku ne dai, Kaduna tana ɗaya daga cikin garuruwa da suke fama da farmake-farmaken 'yan ta'adda, yayin da wasu yankunan ma suka kasance al'ummar yankin sun rasa gidajensu da kuma rayuka da kuma gaza yin noma saboda takurar 'yan bindiga. Abubuwan da al'amuran da ke faruwa dai na ta'addanci a yankin arewacin Najeriya yau kimanin shekaru 14 kenan zuwa 15 ana fama da hare-haren 'yan ta'adda, kama daga kan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ƙarƙashin Mus'ab Albarnawi da kuma ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ƙarƙashin Abubakar Shekau, wanda daga bisani wasu ƙungiyoyin suka fara bijirowa waɗanda ke kidnapping tare da sace ɗalibai daga makarantu su kai su dokar daji su buƙaci wasu miliyoyin kuɗaɗe kafin su sako su. Wanda daga bisani al'amuran suna ƙara hauhawa, ake samun 'yan ta'adda da suke sacewa makiyaya shanu da kuma dabbobi domin safararsu zuwa wasu yankunan na nahiyar Afirka domin siyarwa. Akan samu wasu 'yan ta'adda waɗanda suke addabar manoma, wanda sai ka je yin girbi su sace ka ko su harbe ka ko kuma su ƙwace kayan gonan naka, wanda daga bisani su kansu 'yan ta'addan a wannan shekarar sun tilastawa 'yan wasu ƙauyukan su yi musu noma domin mallakawa 'yan bindiga gonakin. Duka-duka a nan rahoton namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya da ma yankin arewacin Najeriya.